الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin kowar tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Yau gashi da ikon Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 27 ga wannan wata mai albarka, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 27 dai har yau ga wata na uku miladiya Isa ɗan Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala mana jagoranci. Na'am, da zo tafsiri na marece mun kai ƙarshen Suratul Mu'minuna. Yanzu nan za mu tashi makwabciyarta, ita ce Suratul Nur. Suratul Nur sura ce madaniya, tana da ayoyi 64, ayoyi 64 gare ta, wanda za mu ga wannan sura Tana karantar da mu abin da Allah ya shar'anta ga bayunsa da kuma dokokin da Ubangiji ya shar'anta gare su, da kuma ahkam, hukumce-hukumce wanda Allah ya shimfiɗa ga bayunsa, hukumcin wanda ya zina, hukumcin wanda ya ƙazahi, hukumcin wanda ya yi zina amma yana da aure, duka za mu gani. In za a shiga gida, hukuncin yadda an ka shar'anta shiga gida, yanda a cikin gidan ma wane lokuta ne an ka ba da dama wa ku ku riƙa kai kawo. Ma'ana dunkule wannan aya tana sura za ta karantar da mu a zamantakeya ta tsakaninka da 'yan uwanka musulmi, zamantakeya nan ta waje ce ko ta cikin gida, duka yadda Allah ya shar'anta a yi mu'amala, hatta wanda ma ba musulmi ba, da yadda shari'a ta yadda ta shar'anta yadda za a zama da su. A wannan sura malam tana karantar da abubuwa da yawa, shi yasa wannan sunan da an ka bata Suratul Nur ta cancanci wannan sunan. Shi yasa na daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar yake yawan bayani cikin hudubobi ko cikin tura saƙonni zuwa ga gwamnoni ne, jiha jiha, gari gari, ya ce wannan sura kar ku yi sakaci, kowane gida na musulmi a karantar da su ita, su san hukumce hukumce abin da take karantarwa. Saboda musulminmu idan suna aiki da abin da wannan sura take karantarwa, to za a samu zaman lahiya malam. Wallahi akwai abubuwa da yawa wanda take karantarwa wanda musulmi ana son su siffanta da wannan. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon karantawa daidai da kuma fassarawa daidai. Na'am, farkon sura Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
Kaga ba da Bismillahir rahmanir rahim Allah ya ce suratun, kaga an zo da shi da nakira saboda girman sha'anin abin da za ta karantar da mu. Allah ya ce suratun, sura ce ga ta ta musamman, anzalnaha, Allah ce mun saukar da ita. La ilaha illallah. Allah ce sura ce ga ta mun saukar da ita. Ka ce dai ragowar surori ba Allah ke saukar da ita ba kenan.
Na'am.
Amma sai Allah ya zaɓi wannan suratun anzalnaha.
Na'am.
Sura ce ga ta ta musamman, Allah ce mun saukar da ita. Allah ya ce wa faradnaha, kuma mun farlanta dokokinmu a cikinta, mun shar'anta dokokinmu a cikinta, mun shar'anta hukumce-hukumcenmu a cikinta. Shi ne duk faɗa abin da Allah ke karantarwa. Akwai dokoki shimfiɗe a cikinta wanda wannan dokoki daga Allah ne. Akwai sharuɗa shar'ance wanda Allah shar'anta ga bayonsa, wannan sharuɗa daga Allah ne. Duka wannan Allah ya ce kuma wa anzalna fiha, mun sabkar a cikinta. Allah ya ce ayatin bayyanatin, ayoyin da suke bayyanannu. Allah ya ce la'allakum tadhakkarun, ya yi ku riƙa tuntuni, ku gano girman Ubangijinku, ku gano hikimar Ubangijinku, ku gano shari'o'in Ubangijinku wanda ya shar'anta muku. To ga shari'a ta farko, azani to zani.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
To ga doka ta farko, dan ka san da wannan sura lalle dokoki ne mala a cikinta daki-daki, hukumce-hukumce ne a cikinta daki-daki. To ga shari'a ta farko, ga doka ta farko. Allah ya ce azzaniyatu wazzani, mazanatiya da mazanati. Ku diba hukumar Ubangiji cikin wannan aya, azzaniyatu wazzani, sai an kawara da wa mace, azzaniyatu wazzani.
Saboda nan akwai makirci, akwai makida. Mace sai ta ga dama ne kake samun biyan buƙata da ita. In ta kiya komi karhe ka babu yadda ka yi da ita. Amma in ta so to ko kana jaja da ba ta iya jan hankalinka sai yadda Allah yi. Sai yasa saboda wannan bagiran su ne sun yi karhi sai aka fara da su. Amma ɓangaren sata da zan karhi ne. Karhin sai Allah ya ce wasariqu wasariqatu.
Na'am.
Kaga ɓangaren sata ƙarhi ne ake saya ko ba gaba. Hikimar Ubangiji ɓangaren sata sai an gabatar da namiji, saboda namiji ya hi jara'a, ya hi ƙarhin kai, ya hi rashin tsoro na ya kutsa ya yi sata. Sai Allah ya soma da shi can ya ce wasariqu wasariqatu, ɓarawo namiji da ɓarawo ne ya mace. Amma ɓangaren zina Allah ya san sun hi maza makida, sai Allah ya ce azzaniyatu wazzani, mazinaci ya mace da mazinaci namiji. Har idan an kan musu da shaidu ƙwararre, shaidu tabbatacce, Allah ce fajlidu kulla wahidin minhuma, ku bulali kowane ɗaya daga cikinsu mi'atal jadda, bulala ɗaya ɗaya bulala 100. In dai ga shaidu ƙwararre, ba wai da an zo a ce ga wani can suna zina su da wance a ce a kamo su a musu bulalai, sai da shaidu ƙwararre. Kuma wallahi cikin wannan surar malam za ku gano lalle ba wanda kai ga Ubangiji tuha asiri, ba wanda kai ga Ubangiji tuha ma bawan shi asiri. In ka ga al'amari Allah ya tona asirin mutum, to abin ya kai inda ya kai ne, ƙetare iyaka ya yi yawa na ɗan adam. Mun gane ma'anar? In ka ga har Allah ya kai ya toni asirin bawa, to bawa ya kai inda ya kure ya labulan da Ubangiji ya mishi ne. Ubangiji ya sitirta shi, yana ta sitirta shi, yana ta ƙarar ya kwaye wannan labulen, wannan sitira da Allah ya mishi. Amma Ubangiji ya yi kowa tuwon bawa asiri. Shi yasa ɓangaren zina, inda mun san girman haɗarin ka zo ka ce wane ya yi zina ba da shaidun nan huɗu ba da za mu gani tabbatattu, inda ana ɗaukar hukunci, to ba mai zuwa da irin wannan gigara, ba mai zuwa da irin wannan kwarmato, ba mai zuwa da irin wannan zance zuwa ga hukuma ce ga wani ce ya zina. Ko da ka gani kai lalle wani ga shi na zina da wanci, shari'a ba tare ka zo ka bayyana ba, sai shaidun nan sun zan huɗu. To shaidun idan sun zo sun zan huɗu kamar yadda za mu gani, to wannan lokaci Allah ya ce a bulale su, kowane daga cikinsu a yi mai bulala 100. To wani lokaci ne ake wa mutum bulala 100, namiji ko mace, ɓangaren mazinata, lokacin da ba su da aure. Amma idan suna da aure, za mu gani hukunci can gaba, ba zancen bulalai ba ne, kuma nan jihewa ne za a yi. Don wannan tabbaci aikace annabi ya aikata wannan, kuma har wa aikace annabi ya sai ya sahabbai sun gudanar da wannan. Har bayan mutuwan manzan rahama ana gudanar da wannan. Hatta yanzu ne inda ake shari'a ta addinin musulunci ana zartar da wannan hukunci, saboda aya ce tabbatatta cikin suratul Ahzab, tana daga cikin ayoyin da an ka shahe karatunta amma kuma tabbata tana nan, kamar da mun shayin bayani cikin annasikh wal mansukh cikin suratul baqara da cikin abin suratul isra'il da sarwasu. Akwai ayar da ake shaye hukuncinta, amma ayar tana nan, sai dai ka karanta ka samu lada, amma hukuncinta yanzu ba aiki da hukuncinta. Akwai ayar da za ka samu yanzu kuma hukuncin yana nan, amma ayar kadiba babu ta kuma, don ana samu wannan cikin annasikh wal mansukh. To shi Allah ya ce nan idan ba su da aure, to kowane daga cikin za a mai bulala 100. To wajen zartar da wannan hukunci, Allah ce wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah. Ku masu yi wannan hukunci, ku masu bulale su, Allah na bayani ga abin nan hukuma, Allah na bayani ga wanda Allah ya miƙar da wannan ga hannayensu. Saboda wannan ba an miƙar da shi ba ne da hannayen ɗaiɗaikun mutane, a'a, sai su masu hukuma wanda suke da hukunci da hannayensu, wanda Allah ya miƙar da mulki ga hannayensu. Mun gane mana ko? Su ne za su zartar da wannan hukunci.
To su ne Allah yake magana da su, wala ta'khudhukum bihima, kar ya kama ku bihima game da su wannan da za ku ma hukunci, kar ta kama ku. An zo da ta wala ta'khudhukum saboda tausayi, mace ce ko namiji? Mace ce ko? Wala ta'khudhukum, kar ta kama ku bihima ga su waɗanda za ku ma wannan hukunci, ra'afatun, tausayi kar ya kama ku, fi dinillah, cikin doka Allah, shine fi dinillah, cikin hukuncin Allah, cikin dokar da Allah ya ce a zartar da ita. Wajen zartar da dokar Allah, wajen zartar da hukuncin Allah, nan ba wai zancen tausayi na baka ce ka tausaya mai. Allah da ya ce kai mai hukunci ya hika tausayin shi. Mun gane mana ko? To shine Allah ya ce kar tausayi ya kama ku nasu su wannan mazinata cikin hukuncin Ubangiji, amma da sharadi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai ku yi imani da Allah da inin ƙarshe. In dai ku yi imani da Allah da inin ƙarshe, wajen zartar da hukuncin Ubangiji nan ba wai zancen tausayi ba ne, a zartar da hukuncin Ubangiji ne za a yi. Wannan idan an zartar da shi shine tausayi, kun tausaya musu yadda Allah ya ci, saboda in kun shashawa kun ka bar su babu zancen tausayi. To kuma yaushe ne za a yi wannan hukunci? Ina ne za a yi hukunci? Allah ya ce wal yashhad azabahuma, su hallari azabu da za a yi musu. Suwa? Ta'ifatun minal mu'minina, wani ɓangare na mummunai su hallari inda za a yi ma wannan bayan Allah azaba. To wannan haro sai karantar da mu ashe inda in za a zartar da doka ta Allah ga mazinata, ba wai cikin ɗaki ba ne za a zo a ɓoye a ce a toha musu asiri. Da hili cikin gari inda an sai mutane sun yi taruwa, inda an san mutane sun yi sanin wannan wuri he da ko'ina, sai a shelanta, a yi sanarwa, a ce rana kaza lokaci kaza za a zartar da hukunci ga suwa ne mazinata, jama'a ku zo ku gani. Saboda hikimar wannan, ya an ka bulale su gaban mutane, gobe wani bai yi, ko ba haka ba? Gobe wani ba zai yi ba. Kuma dole in dai kun yi imani da Allah da inda ƙarshe, Allah ya ce dole al'umma su halari wannan abu. Shi yasa zamanin Umar wasu su yi zina, to saboda ana ganin su ɗayan mayya ne, uwayensu masu faɗa a ji ne, kawai ƙaddara ce ta sha su sun ka aikata aika aika na zina. To sai an shashawa an kai musu hukunci cikin inda babu wanda sani. Umar ya bincika ce kaga an zartar da hukunci gare su, sun ce eh. Umar ya ce in ji dai ina nan aka musu hukunci, sun ce eh. Umar kun san saboda abin nan an dan dai dan kewaya ne. Umar ya ce kuna da imani ko ba ku yanda Allah ya ce ba wal yashhad azabahum ta'ifatun? Umar ya ce ya sake wannan hukunci, a tai da hili a yi shi, a tai da hili a yi shi, babu zancen nugu-nugu, ya bayyana shi, shari'a ce ta Allah, doka ce ta Allah. Allah ya ce shine wal yashhad azabahum ta'ifatun min almu'minina. To ci gaba sai Allah ya ce
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين.
Allah ya ci gaba yana karantar da mu dokokinsa, shari'a ta a cikin wannan sura. Allah ya ce azzani, mazinaci, la yankihu, baya aura, illa zaniyatan, sai mazinaciya, aw mushrika, ko war take mushrika. Wa zaniyatu, haka ma ita mazinaciya, la yankihuha, baya auranta, illa zanin, sai wanda yake mazinaci, aw mushrikun, ko wanda yake mushriki. To me Allah yake nuhi? Maluma su yi zantuka akan wannan aya. Wasu fahimtar su yadda kaga dai zahirin aya Allah ya bayani, sun ɗauki aya akan zahirinta na cewa mazinaci iya tashi aure to ba kowa yake aure ba sai mazinaciya irin shi ko kuwar take mushrika, saboda shi ba Addini na yake diba ma, ba aure da zashi ba wai yana diba ma abin da addini shi karantar da shi ba, a'a, shawar rayuwarsa, wace ce za ta ra'ayinta zai taya daidai da ra'ayi ne misali, shine a gaba gare shi. Shi yasa iya tashi aure to ya yi neman lala irin shi, sai zan alkhabisatu lil khabisina wal khabisuna lil khabisati. To haka wazaniyatu, ita ma mazinaciya, la yankihuha, ba mai aurenta, illa zanin aw mushrik, sai wanda yake mazinaci, sai wanda yake mushriki. To haka sun ka fassara wannan aya na cewa kenan in sun tashi aure ƙwarya tafi ƙwarya ne, shi mazinaci baya aure sai mazinaciya ko mushrika. Haka ma ita ma mazinaciya in ta tashi aure to sai wanda yake mazinaci ko wanda yake mushriki. Shine wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Haka ma ita ma mazinaciya ba mai aurenta sai wanda yake mazinaci ko wanda yake mushriki. To wannan fahimtar sashi daga cikin maluma kenan. Amma zance Abdullah da Abbas ya ce laisa hadha bin nikahi, ba aure ake nuhi ba, ba aure ake nuhi ba. Yace inna ma huwa al-jima'u, abin da ake nuhi jima'i, jima'i ake nuhi. Ma'ana la yazni biha illa zanin aw mushrik, ba mai zina da mazinaciya sai wanda da mazinaci ne ko wanda yake mushriki. Ana batun zina ne, in ka ga mutum ya yi zina to ya bi mazinaciya ne, da mazinaciya ce, mazinaci ya zo ya neme ta ya zina. Haka ko wanda yake mushriki. Yace ba wai ana nuhin aure na shari'a ba, saboda in mun dibi faɗin aya akwai ayoyin da da yawa Allah ya haramta zina, zina ƙarara, hatta kusanta zina haramun ne. Mun gane ko? Zina haramun ne, kuma Allah ya haramta muna aure wanda suke mi mushrikai. To da zina da abin nan da kahirci da shirka ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Idan mutum yana zina yana hita musulunci? Baya hita musulunci, sai lokacin da ya ce wannan zina halal ce, halal ce a yi ta. Lokacin da ya ce zina halal ce, to wannan lokaci ya zan kahiri, saboda yana sa in sa da dokar Ubangiji. Ubangiji ya ce haramun ne, shi ko ya ce ba haramun ba ce. To kaga wannan lokaci ya zan kahiri. To amma in ya tabbatar da haramun ne, a saboda son zuciya ne irin nashi ya karkata ya aikata zina, ana kiran shi kahiri? Ba a kiran shi kahiri. To in ka ce aure ne ake nuhi, kenan tun da yanzu yana zina, kenan kamar shari'a ta haramta mai auren kowace irin mace sai wace iri? Sai mazinaciya. Iya rasa mazinaciya sai ya aurewa mushrika, ko ba haka ba? To kaga sai ya zan wannan hasarar taka ta ci karo da ayoyin da a cikin Alkur'ani, tunda Allah ya hana mu musulmi in mun tashi aure mu aure mushrikai. Wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, wala amatun mu'minun wala amatun mu'minatun khairun min mushrikati walau ajabatuhum. Kaga Allah ya hana mu ne in mun tashi aure mu aure mushrikai, in mun tashi aure mu aure mushrikai. Sai dai ka auri musulma yar uwarka, ko da an same ka da rauni, imanin ka bai kai irin nata ba, an dai haramta ma auren mushrika, ba za ka auri mushrika ba. To amma mun dibi wannan aya kamar da wasu ka fassara cewa a'a, kamar sharadi ne, sai zan kenan kamar sharadi ne, dole in za ka aure sai dai mushrika ko kuwa da take mazinaciya. To kuma sai ka dibi waccan aya, Allah ya hana mana auren su. Lalle sai ka ɗauka lalle wannan fahimta ta Abdullah da Abbas zina ake nuhi, zina ake nuhi. Abinda aya take nuhi, shi mazinaci in ya tashi yin zina ya san inda zai taya, ba zai taya ya nemi mace kirki ba, ya san inda zai zuwa ya yi sakarci ne, ko ba haka ba? To haka ita ma in ta buƙaci a biya mata buƙata, ta san inda za ta, ba za ta wajen mutumin kirki ba, sai dai ta nemi irin ta fasiki irin ta. Mun gane ma'anar ko? To sai zallalle wannan fahimta ta Abdullah da Abbas ta yi zama ingantatta fahimta, kamar da irin su Ibn Kasir sun tabbatar, sun ce wa hadha isnadun sahihun, wannan sanadi ne, wannan zance na Abdullah da Abbas shine magana wata inganci, cewa lalle mazinaci iya ta zina ya sa wanda yake nema, mazinaci ya oshe yake nema, ko mushrika, da ita mushrika ba ta da addini. To haka ita ma mazinaci an ta tashi in ba mai zina da ita sai mushriki, abin nan sai mazinaci ko wanda yake Mushriki. Shi yasa Allah ya ce wa hurrima zalika al mu'minin. Mummunan an haramta musu wannan duka, an haramta musu wannan, an haramta musu kisan kai, an haramta musu yin zina. Ba haka Allah ya karantar ba? Duka Qur'ani ya haramta zina, ya haramta shirka, ya haramta sabon Allah. To shine na wa hurima zalika al mu'minina, an haramta yi wannan ga mummunai. To shi wancan saboda ba mummuni ba ne, saboda mummuni baya zina. Mun fahimci, mummuni baya zina, baya zina, saboda an haramta wannan ga mummuni, ba za su yi zina ba. Allah ya kare mu. Na'am.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
Allah ya ci gaba yana karantar da mu dokar shi wadda a cikin wannan sura. Allah ya ce wallazina yarmuna almuhsanati, wanda sun kasance suna jifa, suna yin ƙazafi ga matan da suke muhsanat, mata masu kamun kai, matan da ba su zina, salihan bayu masu katanganta kansu daga aikata zina. Allah ya ce wanda sun kasance suna jifa su da zina, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a, sannan kuma ba su zo da shaidu huɗu ba. Ka ce wanta mazinaciya ce, wani mazinaci ne, kuma ina shaidu? Baka da shaidu. To kaga shari'a ta addinin musulunci ba za ta bar shi wannan haka nan ba. Da inda ka ce wani mazinaci ne, ko ka ce wance mazinaciya ce, shari'a ba za ta barka haka nan ba. Mun gane ma'anar? Cikin biyu ne, ko ka kawo shaida ƙwararra tabbatacciya, ko kuma a hukunta ka. Mun gane ma'anar? Ko a hukunta ka. Da shari'a wata Ubangiji da a karantar da ku cewa babu shari'a, babu doka wadda ta yi daidai da ɗabi'a ta ɗan adam, kuma wadda ta yi daidai da kare mutuncin ɗan adam, wadda ta yi daidai mai kawo zaman laya cikin zamantakeya kamar doka ta Ubangiji. Wallahi da duk abin da Allah ke hana mu, inda ana zartar da shari'a ta Ubangiji da kowa ya kame. In doka abin mutane ne, ga yanda dokar Ubangiji ta ce, in aka hukunta wani kaggani sai ka kame hannunka. In baki ne, baki abin magana, kaga yanda wani da ya to kalkal yana magana ta ƙarya, ga hukuncin da an kai mai, gobe ko an ce kai ba ka yi. In ɓangaren zina ne, kaga yanda an kai wani, da sai ka riƙe al'aurarka. To inda ana biyan shari'a da an huta. To yanzu gashi Allah ya ce masu zargi, masu ƙazafi ga matan da suke matan kirki, Allah ya ce sannan kuma ba su zo da shaidu huɗu ba, ya za a yi musu? Allah ya ce fajliduhum, ku bulale su 80 jalatan, bulala 80 80. Ƙazafi ne yayi, ya ce wanta ta yi zina, to sai mai bulala 80. To a kaddara ma, a kaddara kun to ku uku, kai a kaddara ma kun to ku huɗu, ba shaidu na gaba da ba, kun to ku huɗu, kuna zawa gab sai kun tarar da wani da wance ga su suna zina, kuma haka ne yana sama gare ta iri yadda da namiji ke hawan mace, gashi kun gani. To kun dan tsaya kuna shirin wane, to kun ba cewa za ku wani busgo busgo jira shi da ku shi taho, ba ma kake ya zaka shi wannan hayya ta sama gare ta. Ai yanzu ya gane zindir ko kuma ga ta zindir shi na hudun ga ku ko duk kun tarar yana sama gare ta. To sai ku yi kauɗi ku ce ai tunda mun kai mu huɗu, wani ku taimaka da Allah, ku taimaka mu haɗi. To yanzu shi alƙali ba wai kai tsaye da magana ko da aiki da ita ba, tsakani da Allah kaiwa ne zo sai a kire ka ganga, a ja ka ganga, in mana rakwante ya ne ka iske shi? Eh wallahi ranka ya daɗe, sama gare ta ni iske shi na rafar ne yake cewa kwami sama gare ta ni iske shi shina kaza shina kaza, sai ya huɗu misali ce e ja ganga, ina wane taho nan ba wuri guda za a tambaye ku ba, da aka tambaye ku wuri guda abin da wancan hudi haka za ka hudi. Wani zo kai ya ne ba maki shi ma shi hudi daidai yadda ka hudi. Oke yayi. Ina wani na uku Zo shi ma ya huɗu daidai daidai inda waɗancan sun ka huɗu. To ina na huɗu? Sai ya zo a laba da shi, tsakaninka Allah, kai ya ka gani? Eh, wallahi ranka ya daɗe, wallahi ina zauwa shi a tashi sama gare ta. A ma'ana dai ba ka gane sama gare ta ba ko?
Na'am.
Eh, ina zauwa, amma kuma da sama na ya taso hawa. Sai ya ce ma ba wai muna tambayar ka da sama ya taso ba.
Na'am.
Tabbas ka gane sama gare ta? Ya ce a wallahi ina zuwa. Sai a ce ina wanda yi a sa su sal, kowa a mabula da 80 80. Wallahi 80 80, kowa bulala 80, kuma sai an samu maji ƙarhi wanda iya zabga ma bulala, inda akwai aran Malam Muhammad. Sai wanda ake ganin maji ƙarhi na iya ma bulala, ya kasa an bulale ka, ba wai ɗan rankin ake za a ɗaukowa ba. Mai ƙarfi wanda iya zabga mutum bulala ya san ta zabga, kowa ya mai bulala 80 80. Iya so gobe a ce ku kama na wayar wannan rahoto. Ai da kaga hesta kansu.
Na'am.
To wannan ita ce doka ta Allah, ita ce shari'a ta Allah. Saboda Allah yana so waɗance ne da an ka gani su yi wannan abu, su yi ne su tuba ga Allah. Su yi ne su tuba ga Allah. Kaga tuhun asiri sai Allah ko? Duk wanda ya ce ya ito ma asiri in ba Allah ba, ƙarya ne. Allah ne kawai ya tuwan bawa asiri. Shi yasa ita neman sutura ga Ubangiji, ita neman Allah suturta kai tuha maka asiri. Kuma duk abin da ke sabo ne, iya ƙoƙari ka ta iya ƙoƙari hoda da zuciyarka, Allah ya kare ka daga sabon shi. Wallahi. To haka kuma tozarci, ba wanda kai ga Ubangiji tozarci. In dan adam ya kai inda Ubangiji ya fallasa shi, toza mai asiri kuma ko, to kuma an kare, an kare. Allah suturta mu duniyar lahira. To shine Allah ya ce, walam ya'tu bi arba'a shuhada, thumma lam ya'tu bi arba'a shuhada, sannan kun ba zo da shaida huɗu ba. Allah ya ce fajliduhum 80 jallatan. Allah ya ce ku bulale su bulala 80 80. To kuma wai ba shikenan shikenan an ƙyale su ba. To kuma ga wani hadari na gaba. Allah ya ce wala taqbalu lahum shahadatan abada. Daga yanzu kuma a bar karɓar shaidar su. Daga yanzu a bar karɓar shaidar su. Bayan hayi musu bulalan nawa, Allah ya ce kuma a bar karɓar shaidar su. Allah ya ce wa ulaika humul fasiquna. Kuma kaji Allah ya ce kuma su fasikai ne, fasikai ne. Saboda dan me da Allah ya ce har shaidu ya zan huɗu, dan me kuna da shakkan na hurkun zakun ka bayyana? Dama kuna da buƙatar ku tozarta su ko? To ga hukuncin da an kai muku. Ba mamaki nan da wannan abu ya faru gare shi ba san nadamar da ya ba. Ba mamaki ba san nadamar da ta yi ba, ta tuba ga Allah tawbatan nasuhan. To ku kun zo kun fallasa su. Shi yasa mu riƙa kiyayewa. Shi yasa ka zo yanzu irin yanda ake buɗe baki, kaga mutum har rantsuwa yake yi, wallahi wani fasiki ne, wallahi wani sakare ne, wallahi wani maci amana ne, wallahi wani kaza ne. Kuma wallahi ba maki wani shi ne yayi. Ji na yi an ce wani kaza ne kawai ya doka har da rantsuwa. Kuma ɗabi'an mutane kenan, ɗabi'an mutane kenan. Ka yi rantsuwa kan abin da baka gani ba, baka shaida ba, kawai shi ne kai an ce maka. Kuma shi wanda ya ce maka da za ka tarnaƙe shi tsakaninka da Allah wane haka ne, ka gani, ka gani tabbas tabbas, kawai shi ma shi na yi, shi ma shi na yi, awwana awwana awwane, shi ma wane ya sha daga wane, wane ya sha daga wane, shikenan babu sanadin ingantacce. To kaga mu shi tsoron Allah. Za mu ga wannan sura abin da take karantar da mu mai yawa ne wallahi. Za mu ga al'amarin da ya faru ga Nana Aisha, yanda Allah yake buɗe huta ga musulmi, yanda Allah yake zazafawa ga mummunai. Har Allah na karantar da cewa idan kaji an ce wane ya aikata kaza, kar ka bayyana, auna wannan gare ka. Mun gane ma'anar? An ce wane ya aikata kaza, kar ka faɗi, auna wannan gare ka, kai ni da ban kai wani ba ina iya aikata kaza ko? Kai in ba ka iya aikata kaza sai ka ce to ina da wani kuma a ce ya aikata kaza. Kai wannan ƙarya ce. Za mu gani wallahi abin da sura take karanta da muke nan. Ƙazahin da an kai ma Aisha, ƙazahin da an kai ma Aisha malam, abin ana ta yaɗa shi cikin gari, ana ta yaɗa shi cikin gari. Wata Abu Ayyub al-Ansari yana cikin gida ne, sai matar shi ta ce wai kaji abin da yake faruwa, wai kaji abin da an ce Aisha ta yi? Ya ce na jiya. Ya ce in tambaye ki, Ke yanzu kina iya aikata wannan abu? Ta ce haba. Ya ce to tsakani da Allah, da ke da Aisha wai alkhairi? Ta ce ta hini. To ita ke ki kasa aikata amma ta aikata. Sai ta ce wallahi haka ne, wallahi haka ne. To Allah ne da kai ne ya ce haka ne. Dan me idan kun gashi mummune an ce su yi kaza, ku zaci alkhairi wa kawunan ku, ku kore wannan magana, ku ce wannan ƙarya ne. To ana haka ne sai a samu zaman lafiya cikin al'umma. Amma yanzu da an zo yanzu mutane neman rahoto suke yi, neman rahoto, wani ma har yana da masu kamai rahoto. Wai kawai shi dai a ta kamai dai labarin mutane, ai gogon ka yau ai kaza, ai yau gogon ka ai kaza. Kawai shi abin da yake so a ta kamai labarin mutane, yana jin daɗi. Wai yanzu ganin da shi ke muku, wai kamar kowa zindirna yake gani ne, wai yana da sirrin kowa ne. Wani abu ya haɗa ka da shi ce kai wani kame bakin ka, muna labarin kowa ha. Wai kawai shi abin da yake so wai ya burga, wai muna labarin kowa, wani ya hankali nan da kake ganin mu zamne ya hankali, muna da labarin kowa garin nan, da haka ba mai muna kaza. Wai kawai shi buƙata take nan. To annabi ya ce ba za ka bibi al'aurar dan uwanka ba sai Allah ya bi taka. Duk wanda kaga shi na tona mutane asiri, ku dan jira ka dan ku gani wallahi. Kowane irin mutum ne, kowace iri ce, ku ɗiba mata lokaci ka ɗauko yadda Allah ya shi mata. Ka shaidan ka da bi al'aurorin mutane. Annabi ya ce duk idan ka bi al'aurar ɗan uwanka, kai ma sai Allah ya bi taka. In ko Allah ya bi al'aurar ka, Allah ya tona ma asiri ko da cikin gidanka ne. Shi mu ji tsoron Allah mu kiyaye. Shi yasa a Sayyidina Umar ya ce wannan sura ya kamata duk gidan musulmi a ta karanta ta wallahi. Duk gidan musulmi a ta karanta ta. Saboda abin da take karantarwa na dokokin Ubangiji. Allah ya sa mu gane. Sai ya ce mi gaba.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
To gashi Allah ya karantar da mu cewa masu zargin masu yin ƙazafi ga matan da suke matan kirki katangaggu wanda ba su zina. To haka hatta mazaizayen da ba su zina kuna zargin su. Ga yanda Allah ya ce a yi muku hukunci in ba ku zo da shaidu guda huɗu ba, ko ba haka ba? A bulale kowane daga cikin su bulala 80-80. Kuma Allah ya ce da a ƙara karɓar shaidar su. Kuma Allah ya ce daga yau fasikai ne. To sai Allah ya istisna'i. Allah ya ce illal ladzina tabu, sai dai wanda sun ka tuba. Ko da da kana da wannan ɗabi'a ta zargi, ta son a kama rahoto, ta son kan rahoto ga wasu, to sai ka ji wa'azi, ka gano hadarin da kake a kai, sai ka tuba. To alhamdulillah, kai godiya ga Allah. Shine Allah ya ce illal ladzina tabu, sai dai wanda sun ka tuba kam. Min ba'da zalika, bayan wannan aika aikar sun ka aikata. Abu nabi bayan sun tuba wa aslahu, kuma sun ka gyara. To irin wannan fa inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jinƙai. Allah zai gafarta mu, zai ji kansu. Na'am.
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
To ana cikin wannan halin gashi Allah na ta saukar da dokoki ne. Idan mutum ya zina ga hukuncin da za a yi mishi, idan mutum ya kazafi ga hukuncin da za a mai. To kun saka kamar da mun sha muku bayani, su al'umma na duniya duk al'umma guda ce, sai dai wasu su yi ɗaran ma wasu alkhairi. Amma duk abin da ka san ana yi kuna cin karo da shi cikin tahiyar rayuwa. Ana zaune kwatsam ku ji an ce ai ga wani can su da wani an samu matsala, ai ga wancan su da wancan an samu matsala, ai ga wani can su da mata tai. Haka ne ta yi al'umma. To haka shi ma ana zaune kwatsam sai ga wani ɗaya da ake kira Hilal bin Umayya.
Shi ko matsala ta yana ƙazahin matashi, yana ƙazahin matashi cewa tana zina. To ya ne za a yi? To ka san shaidu na cewa matarka tana zina yana da bambanci da shaidun da mun kai bayani. Dan su waɗancan sai a kawo shaidu guda huɗu. To yanzu kai da kace iyalinka ta yi zina, ba sai an nemi wasu shaidu gare ka ba. Akwai abin da shari'a ta gindaya maka, sai a hauda ka akan wannan abubuwa. In ka tabbatar da su, kenan an san da gaske na kake yi. Ita ma akwai abin da shari'a ta gindaya mata, ba da cewa ta yi zina ba, ka yi rantsuwa a ce to shi kenan a jehe ta. Ita ma sai an ji tata. Kun ga shari'a ta addinin musulunci. To shine Allah ya ce wallazina yarmuna azwajahum, waɗanda sun kasance suna jifan matansu da zina, suna cewa matansu mazinata ne. Allah ya ce walam yakul lahum shuhada'u, kun ba wani shaidu a kansu wanda za su cewa wallahi da wane da wane duk tare da mu ne mun gani, bai da wani shaidu illa anfusuhum, sai kawunansu su ne za su yi makansu shaida, su ne za su shaida wannan na cewa wallahi iyalinsu suna zina. To ya ne za a yi? Shi kenan sai a yi watsi da magana ta yi, a ce tun da baka da shaidu huɗu shi kenan ka shaye? A kowannensu sai shi shaida wa kansa. To ya ne shaida take? Shaida ta mutum huɗu, in mutum huɗu na dai can ga yadda za su ba da shaida, ko ba haka ba? Kowane ya tabbatar shi rantsuwa ya gan su haka. To yanzu shi ne yake son shi shaida wa kanshi. Su mazaizayin su ne suke son su yi shaida wa kansu. To ya ne za su yi? To shi ne Allah ya ce fa shahadatu ahadihim, shaida ɗaya daga cikinsu, ma'ana shaida kowane ɗaya daga cikinsu. Allah ya ce arba'u shahadatin, shine shaida huɗu ga Allah. Kaga nan sai an ka kere rantsuwa da shahada, rantsuwa ce ake nufi. Kowane shi rantsuwa huɗu, an kere rantsuwa shahada, saboda rantsuwa ne za ka yi, rantsuwa da kai kamar kana nuna cewa Allah shaidunka ne. Mun gane ma'anar? Shi yasa mutane ba su haɗarin rantsuwa ba. Shi haɗarin rantsuwa malam, idan an ce wani abin ga in ba naka naka wani gaskiya, yanzu an ka ce wallahi na ne, ka san ma'ana abin da kake nuhi? Wallahi Allah shaidu ne, ban da wani shaidu, Allah shine shaidu. To kuma ka yi ƙarya, kuma ka ce Allah shaidunka ne. Ko abin ga wani haka an kai, wallahi haka an kai, kenan kamar kana cewa wallahi Allah ya gani, Allah shaiduna ne, kuma kan ƙarya. Nan na sanin mutane ba su san girman rantsuwa ba. Kawai dibin suka yi rantsuwa ta yi zero. Kai da ganin dai an ce rantsuwa ta ƙarya ba ta da kafara, kai da kanka san ba ƙaramin abu ba ne ba. Rantsuwa wadda za ka yi ta ƙarya, ka yi rantsuwa ƙarya ko mutum dubu ka ciyar, Allah ba su zama kafara. Ita ba ta da kafara. Kafara ta guda ne, ka yi tuba na ƙwarai tsakaninka da Ubangiji, ka yi tuba na ƙwarai. Kuma in haƙƙin wani ne ka yi rantsuwan nan ka ci haƙƙi ne, ka mai san mai haƙƙin shi. Shi ne kawai. Ba rantsuwa ba ce irin wadda za a cewa kai kafara, wani taimaka ma dan uwanka ce wallahi ban bashi, sai a zo a rarrashe ka ce eh hankuri, sai ka ce ai na rantsuwa, sai a ce a ita wannan rantsuwa sai kai kafara. Kafara za ka yi, saboda kafaran ma ibada ce, kuma taimaka mai da za ka yi ibada ne. Mun gane, annabi ma yana yin haka. Annabi sai shi rantsuwa kan abu, kuma sai ya bayyana gare shi abin gayi ne ya yi alkhairi, kuma sai shi kafara ya aikata wannan abu. Wannan rahama ce ta Ubangiji ga bayunsa da ya sanya muna ga abin da za mu yi mu walwale rantsuwoyinmu. Qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu maulakum. Allah ya sanya muku abin da za ku walwale wa rantsuwoyin ku in kun kai rantsuwa. To wannan rantsuwa kenan wadda take da kafara. Amma ita rantsuwa ta ƙarya ba ta da kafara. Kafara ta guda ne, tuba. Mutum ya tuba ga Allah. In haƙƙin mutum ne ya mai san mai abin shi, in ƙazahi ne ya yi to ya kuɓutar da wannan. Mun fahimci? Dan in abana ka ɗauka haƙƙi ne ka mai san mai, to a ƙazahi ne ka yi mai, ko mutane sun yarda da wannan, sun yarda haka ne, tun da wani har rantsuwa mu yarda da magana wani, kuma alhali ƙarya. To yanzu gashi ka tuba, to shikenan kuma sai ka bar magana tan dunkule. A sai ka zo inda ka yi rantsuwan nan kun kacewa na kaza ne, sai ka zo ka walwale ta. Mun gane ma'anar? Sai ka zo ka walwale ta. Mutanen da ka saya ma shubuha dangane da wani, Har yanzu da suna ɗauka ta mutunan ƙwarai, yanzu ko suna ɗauka ta wani iri. Sai ka zo na wurin nan ka faɗa musu gaskiya, ka ce jama'a to an samu matsala. Kun san ɗan adam bai yi ƙarfin shaidan ba. Rana kaza ko lokaci kaza na zaka na tarin tsawa na cewa na kaza ne, wallahi ƙarya ne. Hizgar shaidan ce, hizgar shaidan ce. Wani san ba ɗabi'a shi bace. Eh, wani ba ɗabi'a shi bace. Kenan duk wanda ya ɗauki fahimta haka ba haka ba ne. In ma akwai wanda ka faɗa ma, ka faɗa mai ba haka ba ne. Shikenan ka ci nasara. To da Allah ya tambaye mu yanzu mutum nawa ko ya tuba ko ya yi nadama yake aikata wannan. Shi yasa sai ga ana ta tahiya cikin al'umma, kai ka san su wani kana da mu'amala mai kyau da su, amma ba mamaki wani munafiki ya zo ya yi ƙarya ya ce ai wani kaza ne, wani kaza ne. To yanzu duk da sun gani ka sai suna da wannan abu, da sun gani ka sai suna da wannan abu. Ba zamanin wahayi ba ne balantana Allah saukar da aya ya wanke ka. Yalla mu fahimta, sai dai kawai ta tahiya al'amarin Allah har a zo gaban Allah kawai. Eh, ba duk mutum ba ne zai aikata aika aika ya komo ya gyara ya ce jama'a abin nan ne faɗi kaza ne. Kuma duk abin da zaka gani na jin nauyi na kumiya, wannan kumiya ai ba ta karata karya bai wadda ke shirin mutuwa da kiyama. Shi yasa ka zo ka faɗi haƙƙin mutum, in haƙƙi na ka ba shi haƙƙi ne, in ma ƙazafi ne kai ka abin nan ka wanke shi. To amma ƙaryar da muke ta yi a ta rantsuwa, kun gare matsalar ƙarya. To yanzu ga wannan bawan Allah, Allah ya ce rantsuwar da za su yi wa kansu kenan su ne za zama shaida wa kansu. Sai Allah ya ce abin nan arba'u shahadatun billahi, ko ba haka ba? Arba'u shahadatun billahi. Shi yasa mun dan fara da bayanin dan mu san da cewa idan mutum ya rantsuwa kamar yana nuhin Allah shine shaida shi. Shi yasa rantsuwa ce na ake nuhi kamar ana nuhin kowane daga cikin su yayi rantsuwa huɗu, amma ba a kawo kalmar rantsuwa ba sai an kawo kalma ta shaida. Saboda idan mutum ya rantsuwa da Allah kamar ya nuna Allah shine shaidun shi. Shi yasa Allah ya ce a fa abin nan arba'u shahadatin billahi fa shahadatu ahadihim, shaida kowane ɗaya daga cikin su arba'u shahadatin billahi shine su yi rantsuwa huɗu ga Allah. Wannan rantsuwa kuma ita ce rantsuwar da addinin ka ya karantar da kai. Ya ne musulunci ya karantar da mu rantsuwa? Rantsuwa tana da harufa guda uku: wallahi ko billahi ko tallahi. Sai mutum ya rantse ya kere sunan Allah, wallahi, ko ya ce tallahi, ko ya ce billahi, ina rantsuwa ga Allah. Ya ce wance matar shi wallahi ya kan mata tana zina da wani. Ya sake maimaita wannan hasso huɗu. To ga bakan damiya, ga bakan damiya. Ya ce wal khamisatu, wal khamisatu ne ita ce bakan damiya. Amma duka wannan rantsuwa da zashi zai rantsuwa ne huɗu da Ubangiji cewa innahu lamina sadiqina. Ya ce wallahi tillahi billahi wance iyalinsa ya kan mata da wane, kuma wallahi da gaske yake yi. Ya maimaita haka so huɗu. To ta ƙarshe ta biyar ita ce bakan damiya wanda zai roƙa maka ne bala'i. Mun gane ko? Wanda zai roƙa maka ne bala'i. Sai ya ce wal khamisatu, rantsuwa ta biyar, ya ce anna la'anatallahi alaihi, la hawla wala quwwata illa billah. Ya ce la'ana Allah ta tabbata gare shi in kana min al-kadhibina, inda ya cikin makareta yake, inda ya ƙarya ne ya mata. Haka zai rantsuwa, haka zai rantsuwa, rantsuwa ta biyar haka zai faɗinta. To yanzu da ya wannan rantsuwa shikenan sai a ce sha ganga. Rantsuwan nan da ya yi, kun ga rantsuwa ce ta bala'i ya yi makan shi, addu'a ce ta bala'i ya roƙa maka ne, ko ba haka ba? To sai a ce ya sha ganga. Yanzu kun ga inda kai fahimta ka ne sai ka ce tun da ya yi rantsuwa ita a yi mata me kawai a shehe ta, a tun da mai aure ce sai a ce a shehe ta ko? Amma Allah ba haka yayi ba. Sai Allah ya ce yanzu ita ta so. Shi yasa Allah ya ce wa yadrau anha al'azab. Wannan azabar da za a yi mata, Allah ya ce wa yadrau anha al'azab. Shi mai alƙalin, shi mai mulkin, shi wanda zai musu wannan shari'a zai tunkuɗa wannan azaba gare ta. Shine an tashhada arba'a shahadatin billahi, lokacin da ita ma ta yi shaida huɗu tsakaninta da Ubangiji. Amma da za a kaddara a ce to kin ji abin da ya ci, kina da abin cewa, ki za ce a'a. To kaga ta tabbatar da haka nan ne.
To wannan shikenan sai a zo a shehe ta. Amma ta ce a tana da na cewa, to shine a bata dama ita ma ta ranci. Shine Allah ya ce wa yadrau anha al'azaba, zai tunkuɗa azaba gare ta ita wannan baiwar Allah. Wani lokaci? An tashhada arba'a shahadatin billahi, lokacin da ita ma ta yi rantsuwa huɗu tsakaninta da Ubangiji. Ita ma sai aka ba da siffar rantsuwar da shaida. Lokacin da ta yi rantsuwa huɗu tsakaninta da Ubangiji, ta ce innahu laminal kadhibina. Ita ma ta ce wallahi tallahi billahi, wane mijina da ya ce ya kan min da wane ina zina, wallahi ƙarya yake yi. Ta sake maimaita haka, ta sake maimaita haka har so nawa? Har so huɗu. Ita ma ƙarshe ta yi bakan damiya. Eh, sai ta yi bakan damiya ta ƙarshe. Sai ta ce wal khamisata, rantsuwa ta biyar, anna ghadaballahi alaiha. Ita sai ta roƙa ma kanta hushin Allah. Tun da mijinta ai fusata ne ko? To ba hushinka ba, hushin Allah ma da yana ga tsanani. Sai ta roƙa ma kanta hushin Allah. Ta ce anna ghadaballahi alaiha, hushin Allah ya tabbata gare ta, in kana mina sadiqina, in dai wani da gaske ne yake, yana cikin masu gaskiya, hushin Allah ya tabbata gare ni. To yanzu me kake tunani? Ta rance, ya rance, shikenan a ci gaba da zama. Wallahi in su bi sun kai zama duniya, armi ya kare tsakaninsu. Ka san su bi ko su bi sun kai zama, sun kai ragowa duniya, armi ya kare tsakaninsu. Wannan shi ake kira li'ani, shi ake kira li'ani. A kaddara wannan lokaci in daman ɗan ne ta aihu ne, sai ga ɗan nan bai da kama da nashi, bai da kama da shi. Ƙasar akwai irin wannan iskar shaidan. Ƙasar Allah babu yadda ba iya ba. Dan Allah ya jarabi mutum, ga ɗanka matarka ce fa, amma ba mamaki sai Allah ya sa ɗan nan sheto kamar wanda ba, kamar wani makwabcinka ko wani cikin karcenka. Sai kaga sai gyara Allah, ko ba haka ba? A sai gyara Allah. Wannan tun zamanin manzon rahama ya taɓa faruwa. Wallahi tun zamanin manzon rahama ya taɓa faruwa. Wani tun da shi shina balarabe, sai matar ta aihi ɗa baki, ya ce wallahi wanga ba ɗan shi ba ne, ba shi wanga ba ɗan shi ba ne. To sai da annabi ya mai misali, ba ga dabba yana take ba, farar dabba amma sai ta aihi baki, bakar dabba sai ta aihi wani, sai ga sai gano. Wani shi ma haka ya rantsuwa ce wallahi ba matar shi bace. An kai li'ani, Allah ya jarabe shi, Allah ya jarabe da wasu irin kuraje musibu, sai da ya mutu akan wannan. Kuma ɗan yadda ka san madara na kama da madara, haka ɗan yake da kama da shi. Da yaro ya girma, domin Allah kuɓutar da ita. To haka Allah ke jarabar bayu. Wani sai ga sa shakka da iyalinsa, ya ta shakka. To kaji dai wannan shine takaita abin da shaykh khulu'i. To da a kaddara aihuwa ne ta yi, a kaddara aihuwa ne ta yi, har ya sa shakka, har an kai wannan rantsuwa. To yanzu ɗauwa da shi na farko dai cikin su babu wanda za a kashewa, tunda kowa ya rantsuwa. In gane ma'anar, shi ya rantsuwa, ta yi rantsuwa, babu wanda za a taɓi. Sai a ce to kowa ya tashi kenan, ku shirai hukunci Ubangiji, tunda da kun haɗu gaskiya mutane na tsayar da hukunci a kanku, dokar Ubangiji. Amma yanzu kun zaɓi Allah da kai ne ya yi muku hukunci, ku ta yi, sai a bar su. Yanzu ɗan nan da an ka yi li'ani a kan shi, shi kenan ba zai zan ɗan shi ba, sai a bar ma'aifiya abinta. Kuma ba wani wanda zai cewa shege ne. Duk wanda ya mai ƙazafin da cewa shege ne, shi ne a shege wurin Allah. Ba za ka ce mai shege ba. Mun fahimta? Don ba za ka ce mai shege ba? Saboda ta kubatar da kan tayi rantsuwa akan wannan, ba za ki rashi da wannan ba. Kuma shi kenan armi tsakaninsu. Shi yasa hukunci na li'ani, da mutane za zo da irin wannan wajen alƙali, na harko dai sai a yi musu wa'azi, sun sha wa'azi, sun sha wa'azi, an karantar da su haɗarin rantsuwa akan ƙarya, kamar yadda manzon rahama yake yi. Ko da cikin Umdatul Ahkam ba mun gani ba, da haka cikin Bulugul Umdatul Ahkam ko akwai wannan babi na li'ani, akwai babi na li'ani. Ba wai kai tsaye ba da mutum ya zo shi kenan a bashi Qur'ani kamar irin yadda ake yi, ko a bashi rantsuwa. Sai an tabbatar da ai mai nasiha, a ja shi ganga, a ce wani hoye ta kanka, Wallahi ita kanka. Kamar da ake gida alkali, in mutum zo ya garrama gona cewa ba shi Qur'ani, ya ce in na tije, in na tije, ka san Qur'ani ko? Hankali hankali, sai a dan kwambi ana mai nasiha. A wani ba maki wani latije an faɗa mai ita makarkata ce a to shikenan shikenan, a ce to ka kuru, ka kuru, ka kuru ta hekka. Wai Allah shi ma malam Shehu na alƙali gafara, Allah shahi mishi. Ya aka zo aka irin wannan shari'a, mutum ya sha Qur'ani da ya taho, da ya to zai huce wala shi na gagarniya, sai dogarai da wanda annan su ce wani na bawon ga Qur'ani, sai a ce malamin nan na malam Shehu, a ce ku ta kan ku gusa mai, ku gusa gusa bala'i na da ku taba maka ku bala'i. Da an san ba kai tsaye za a cewa ba Qur'ani, sai ai ma nasiha, ai ma wa'azi, ai ma nasiha. In ka ce ka doka to shi kenan, ce bismillah. Kaga an san ka shiga matsala. To mutane kuma suna nan malam Allah suna nan game da rantsuwar ƙarya. Mutum sai ya birsha ido, wani ma dan yaho mai na za a yi biya ne za a yi, a ce latiji da Allah zo wurin can na muke zo, zo ku yi mana shaida da Allah, kun bai da labari akan wannan. Sai a dan yaho mai ya zo ya yi ƙarya dan dai abin da za a bashi. Allah ya kare mu. Kaga su na farko wanda sun ka aikata wannan sun ci amana wannan latiji, sun ci amana. Dan ba kowane latiji ya kuɓutar da kai ne daga irin wannan shari ba, saboda mutane suna da gada, sai su aza mutum akan gada, akan gada, su taima tsoho alheri, su taima tsoho alheri, su guda man akwai ranar da ake so a yi farauta da shi, taima alheri, sai ranar ta zo sai a zo a dudumce shi a ce to baba kun sa ai wurin nan ai kaza ne, kuma shi daga so ai mai hayye wurin shine ga labarin da shi ba tsoho, ai ka san wurin nan na babana, ai ka san wurin namu na, ai ka san wurin ka tsohon kawai yake cewa kware ko, saboda ya san uba ne, kware ko, kware ko, ai na muna labarin komi. To shi na zo ka san mu saboda muna yara ana so a ci amanan mu, dan haka mu so ko ta ku da kanku ku mana shaida, awo ku zo ko da Qur'an na ku dafa, ko da Qur'an na ku dafa, mu dai a kwato haƙƙin marayu. Wai ka ji a kwato haƙƙin marayu? Eh, mu dai baba a kwato haƙƙin marayu, ku taimaka ma gaskiya baba, ku taimaka ma gaskiya, ku taimaka ma gaskiya. Tsoho shi na ba matsala, ba matsala, ba matsala. Sai a hiddo kuɗi ana lissahi, tsoho na gani ga ɗan 20, ga 20 kin ko ga 50 kin ga abin nan, a sai wanda abu ga kin mu taho, shikenan an halaka tsoho. Kaga wannan sai yanda Allah yi ya kuɓutar da kai ne da wannan, hawa wallahi sai yanda Allah yi. Kuma shi wanda ya haka yana ganin wai daidai ne, wai daidai ne. Ba mawaki kyauta ce babanka yayi shekarar shekaru, amma ka zaka ta kyautar babanka. Kaga wannan musiba ha'ina. Kuma abin da za a baka alheri zai zama gare ka? Wallahi ba zai zama alheri gare ka ba, sharri ne kawai zai zama gare ka. Dan saboda tayar da kyautan magabata, tayar da kyautan iyaye akwai hadari. Allah ya kare mu. To wannan gaga shine li'ani, shikenan sai a raba tsakanin su. Sai Allah ci gaba ya ce walaula
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
To lokaci a shehi ya huce, mu yi hankuri sai gobe mu tashi akan wannan aya, sai mu dan komo tun daga baya, sai mu yi dan bayanin wannan ayoyin na li'ani, sai mu fassara wannan aya, sai mu wuce insha Allah. Kuma in Allah da gobe ne za mu riƙe tafsiri insha Allah. Gobe idan mun kai tafsiri na marece da dare sai abin nan a liƙe, dan shi tafsirin mata tun da zo an ka liƙe shi da sahi, saboda mata sun yi mu lalura ko saboda kalmisunsu da lallukansu da sauran abubuwa. Kuma da yawa za gani da yawa daga cikinsu tailoli ne wallahi, kuma abin ƙarhin kai kuma ƙiƙiƙa sun zo wajen tafsiri. Abin mamaki, mata suna da ƙoƙari wajen hitowa tafsiri da kuma ba da goyon baya cikin ta addini.
Na'am.
To Allah ya sa duk gaba da mu da su ya zan duk dan Allah ne muke yi.
Amin.
Kuma insha Allah gidauniya ta marayu kamar da muka yi bayani, kun san duk shekara haka ne muke yi, saboda malumma yan uwa abokanan mu'amala da ake mu'amala da su wanda Allah ya karɓi rayukansu. To muna buɗe kwamiti na marayu saboda tallafa mu abin da sun ka bari baya. Duk yanda abin yake, komi zaman shi kaɗan dai, ana zuwa a tallafa musu, a taimaka musu da shi. Shi yasa muke da wannan tsari, kwamiti na tafsirin mu shekara da shekaru muke buɗe wannan gidauniya. To ko bana mun buɗe wannan gidauniya, kuma alhamdulillah yana ga an samu kusan kuɗi jika 300 ba 30, 270 dai, Jika 270, kusan jika 270 kenan. Tafsiri na can mata shi an samu kusan jika 54. To duk ragowa abinda an samu ne wannan binnan tafsiri na mazaizai, musamman dan uwa Mala Abbas, wajen su an kai samun kuɗaɗe kusan jika 145 an samu ci. Mu ko majalisun ne wannan na tafsiri duka wajen jika 80 na kenan da wanda abu an samu. To duka dai gwargwaron abin da an samu, Allah ya sai albarka, Allah ya sai albarka, Allah ya sai albarka, Allah ya sai albarka. Allah ya hana shi dari batan mu, Allah ya hana shi dari batan mu. Daman ga yau ne muke tsayar da kwamiti, bai hana kuma idan mutum yana da abin da ya iya ba su a koda bayan an tsayar da tafsirin ne ya zo ya taimaka, tun da liskin marayun da ake kai gidajen da ake kai duk akwai wannan list. Abinda dai ake son musulmi kullun ka riƙa sawa ga rayuwarka, wanda Allah ya raya ka da shi kana mu'amala da shi, ba wai shikenan mu'amala da inda mutum ya mutu shikenan an yanke alaka ba. Babu shari'a wadda ta zo da tsari na sanin mutunci na abokanan zama kamar wannan shari'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk shari'ar da Allah ke aikowa, shari'a ta Annabi ce kawai an ka samu idan mutum yana raye ga yanda za a mu'amalanta shi, ga yanda za a mu'amalanta shi, kuma radda ya faɗo ya mutu ga yanda za a mu'amalanta shi. In an zo an binne shi an ka tsayu gaban kabari ne, ga yanda za a mu'amalanta shi. To kuma in ka komo ba shi kenan an yanke alaka da shi ba, kuma da yanda za a riƙa mu'amalanta shi lokaci zuwa lokaci. Shari'a ta manzon rahama kawai da wannan. Ka dibi Ahkamul Jana'iz, Nasiruddin Al-Albani yadda ya koro wannan bayanai. To shi yasa muke son mu yi ƙarfin shaidan wanda ake rayuwa da su, ba da mutum ya mutu shikenan amanta da shi ba. Ka sa ma rayuwarka dan uwanka in ya rasu, iyalinka, iyali ne su san da lallewa ne haro yana nan, ba dan ba mu ganin gangan jikin shi ba, haro muna ganin goma ta arziki da abokanansa, muna ganin goma ta arziki da yan uwansa. To amma yanzu galibin mu da inda mutum ya faɗo ya mutu to shikenan, daman shine ake mu'amala da shi, yanzu da ya faɗo ya mutu shikenan. Akwai masu iya ƙoƙari idan dan uwa ya rasu ko aboki ya rasu su yi tsaye-tsayin daka cikin sha'anin kula da iyalinsa, cikin sha'anin kula da tarbiyyar ɗiyansa, amma kaɗan ne, kaɗan ne. To shi yasa mu ji tsoron Allah, mu kiyaye cikin kowane irin kategori na mutane, mu sanya wannan cikin rayuwarmu. Ba da mutum ya faɗo ya mutu cikin an yanke alaƙa da shi ba. Lalle mu riƙa tunawa da abin da 'yan uwanmu suke bari, mu ma za mu zo mu haɗu mu mutu. Duk yadda kan mu'amalanci iyalin mamata, shi za a mu'amalanta iyalinka. Allah ce: wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Allah ya ce ya ji tsoro shi wanda yake raye yana ganin marayu na ƴan uwa ne, ya ji tsoro da a ce shine ya faɗo ya bar zuriya mai rauni, ya ji musu tsoro ne hali za su kasancewa. Tunda ko haka ne, Allah ya ce ya ji tsoron Allah, ya kula da marayun da an ka bari, ya faɗa musu magana mai kyau, ko da bai da abin da zai ba su, magana mai kyau ma za ta yi. To Allah ya sa mu iya, Allah ya sa mu iya, Allah ya sa mu iya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.